كان الوجود بأسره
موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau ranar Talata za a yi karatu na 20 kuma watan azumin Ramadana yau 18, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekarar miladi 2025. Ana cikin kisimi na biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
ولا يعترض على هذا بقول إبراهيم عليه السلام قال بلي.
إن شاء الله تعالى.
نعم.
In Allah ya kai mu Juma'a ta sama, za mu saukar wannan karatu mai albarka na bana, wanda yau zai zama saura kwana 10 kenan. Ga kuma masu bin mu ta gidajen rediyo wanda ana samun tazarar kwana 2, zai zama yau saura kwana 8 kenan ga waɗanda suke sauraro ta kafafen rediyo. Allah kai mu, Allah sa da mu za a yi. 28 ga Ramadanu kuma 28 ga watan uku, insha Allah ta'ala. Akwai ɗan uwa da yake tambaya game da asalin raka'o'i na tsayuwar dare wanda Sayyidina Rasulullah yake yi musamman a wannan wata na Ramadanu. To bayani ya riga ya gabata, ina jin shekarar da ta wuce an tambayi Sayyidatuna Ummul Muminina Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, game da adadin raka'o'i na nafila qiyamul laili wanda Sayyidina Rasulullah yake. Abinda ta ba da amsa cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama a Ramadanu ko a wani Ramadanu, wato a gaba ɗayan lokacinsa, ma'aikin Allah nafilarsa baya haura raka'a 11. 11 haɗe da shafa'i da wuturi, wato raka'a 8 kenan in ka ɗauke shafa'i da wuturi. In ka haɗa da shafa'i da wuturi, raka'a 11 a kullum ma'aikin Allah yake, bai taɓa haura wannan ba, in ji sai da tuna Aisha. Za ka samu riwayoyin da suka zo da gare ta ana cewa yana yin raka'a 13. To amma wannan sai an haɗo da raka'atul fajiri. Idan aka haɗa da raka'atul fajiri, ga 11 ga 2, 13 kenan. Daka inda ka ji an ce sai da tana Aisha ta ce ma'aikin Allah yana raka'a 13 a kullum, wato haɗe da raka'atul fajr kenan. Inda kuma ka ji an ce ta ce yana yin raka'a 11, to babu raka'atul fajr. Wannan shine asali ga wanda yake so ya aiki da asalin mai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake. Amma in ka ƙara ɗin, ba a ce ka yi laifi ba, ba a ce ka yi kuskure ba. Magabata da dama sun ƙara. A karan farko dai suka ƙaro 10 a kai, ta koma 23. Kuma suka sake ƙaro, ina jin kamar ma 13 suka sake ƙara, wata tashi ta koma 36, ta koma 36. To ƙarin alkhairi ne muhimmi. Ko raka ɗaya ce za ka yi Ubangiji tabaraka ta'ala, Yaya za ka yi ta? Wace irin kyautatawa za ka yi wa raka'ar? Wannan shine mafi muhimmanci, ba yawan adadin raka'o'i ba, ba tsawon surorin da za ka jawo a cikin sallar taka ba. Wannan ba shine mafi muhimmanci a wajen Ubangiji ba tabaraka ta'ala. Aka tsaya duk yayin da za ka yi sallah, sawa'un farilla ce ko nafila, ka inganta ta, ka kyautata ta. Shi yasa za ku ga a kullum in Ubangiji ya tashi umarni da yin sallah, ba cewa yake sallu ba, cewa yake aqimus salata, aqimus salata, aqimus salata. Saboda yana so ba mujarradin sallah kur mai sunan sallah yake so a yi ba, a'a, yana so a kintsa, a yi sallah kintsatsiya, a yi sallah ingantacciya. To wannan shine abu mafi muhimmanci. Amma dai ga wanda yake tambayar asalin adadin raka'o'in na shugaba, to raka'a 11 ce ma'aikin Allah baya haurata, wala a Ramadanu wala a wani Ramadanu, kamar da sunna ingantacciya ta tabbatar. Akwai ɗan uwa da yake tambaya shi kuma game da zakar fidda kai, zakatul fitri. Yana tambaya cewa yakan ga wasu ba su da halin yin zakatul fitrin, amma sukan lazumta wa kansu yin kayan sallah ga iyali da 'ya'ya, ko da zai kai su ga su ci bashi. Suna cin bashi su yi wa iyalinsu da 'ya'yansu kayan sallah. To shi ne yake tambaya, to tunda su kayan sallah nan ba Allah ne ya ɗora su ba, amma ga har ana cin bashi ana yin su, to ya hukuncin zakar fidda kai ga wanda har zai iya cin bashi ya ɗinka kayan sallah? Ta saraya ko kuma a tunda har yana ganin zai iya cin bashi ya ɗinka wa iyalinsa kayan sallah, to ita ma zakar fidda kai ɗin ya ciyo bashi ya fidda ita? Ita ce tambayar da yake. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sanya wannan addini namu addini ne sassauƙa. Wannan al'umma tamu al'umma ce wasaɗan, kamar da Allah ya sifanta mu ya mana kirari.
Na'am.
Kuma yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini Min haraji.
min haraji. Na'am.
Ita zakar fidda kai sunna ce wajiba, amma ga dukkan mai iko. Ga dukkan mai iko.
Na'am.
Wajiba ce ga musulmi mai iko. Haka wanda ba shi da ikonta Allah bai dora masa ba.
Na'am.
Kuma la yukallifu Allahu nafsan Illa wus'aha.
illa wus'aha.
Gaba ɗayan ibada akan wannan Allah ya gine ta, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A halin rashin ikon bin umarnin Allah tabaraka ta'ala a gabatar da Allah abin da Allah ya wajabta, to Allah yana sarayar da wajabcin wannan abu da ya wajabta wa bayinsa. Da haka wanda har sai ya ci bashi zai fidda zakar da kai, ba a ce masa ba. Ita su ko wannan kayan sallah, wannan ba addini ba ne, al'ada ce. Al'ada ce. A addinance in kayi kayan sallah kana da ladan kayi. Kai wa 'ya'yanka, kai wa iyalinka kayan sallah, kana da lada a wajen Allah. Amma in baka yi ba, baka da wani laifi a wajen Allah. Ko kana da ikon ma ka ƙi, baka da laifi a wajen Allah, in dai baka bar su sun yi tsiraici ba. Muddin kayi musu sutura cikakkiya, suna da sutura irin wacce ta kamata, in baka yi kayan sallah ba, baka da wani laifi a wajen Allah. Amma in ka lazumta kanka har ka ci bashi kai ɗin, to madalla, wataƙila za a kalli irin abin da zai duba na maslaha ta zaman lafiya tsakaninsa da iyalinsa. Rashin yin kayan sallar na mai ya haifar da wata fitina a tsakaninsa da iyali. Su kuma 'ya'ya wataƙila tsananin jin kansa ne da tausayinsa ya sa haye ciyo ba shi ya ɗinka musu. Su ba wani abu da zai fargaba daga 'ya'yansa, amma kuma zai tausaya musu Irin halin baƙin ciki da damuwa da za su tsinci kansu ga duk sauran yara sa'o'insu, duk iyayensu sun ɗinɗinka musu su su fita daban a cikin al'umma. To ni ba zan ga baiken uban da in yana da inda zai ci bashin, in dai akwai halin daga baya a biya bashin, ya ci bashin don ya ɗinka wa iyalansa da 'ya'yansa kayan sallah, ba zan ga baiken haka ba, saboda irin yadda al'ummar ta mayar da kayan sallah. Mata yanzu in ba a yi kayan sallan nan ba wata fitina ce. Su kuma 'ya'ya ko da babu fitina, in ba a yi musu kayan sallan nan ba to babu fitina tsakaninka da su, amma akwai fitina a tsakaninsu da abin da za su gani na sauran 'ya'ya.
Na raini.
Za su shiga cikin halin maraici da halin baƙin ciki. In ya ci bashi don ya kauce wannan fitina tsakaninsa da iyali, ko ya kauce wa shigar 'ya'yansa cikin wannan hali na damuwa, na baƙin ciki, na jin kamar su marayu suke, to in ya ci bashi ya yi wannan, falillahi alhamdu. Amma Allah bai ɗora masa zakatul fitr ba in ba shi da halin fidda ita. Kuma sai wata nasiha,
Allah gafarta malam.
ina kiran al'umma mu dinga sassauta kanmu abin da Allah bai tsananta mana ba. Dama kuma a kullum Allah baya tsananta bai, rangwantawa ke, sassautawa yake.
Na'am. Na'am.
Amma mu da kanmu babu gaira babu dalili sai mu dinga tsanantawa kanmu, mu dinga kuntatawa kanmu. Yanzu a wannan zamani da muke ciki, a wannan yanayi na rayuwar da muke ciki, wanda abin da za a ci a sha, a yi suturar ta larura yake zama ƙalubale ba ƙarami ba. Sannan mu zo muna a fuƙara'ul musulmi nan da ƙyar da su goshi za mu iya gagganɗawa mu wa iyalinmu kayan sallah. To kuma sannan kuma sai kuma mu ƙara kuma labtawa kanmu wani ibilici kuma cewa a ba za a yi kala ɗaya ba,
Wani bashin. To fa.
sai an yi set biyu, set uku, set huɗu.
Wai.
To ka ji ma har da masu 10.
Wai. Wane mu?
Wannan ya shiga layin israfi kuma ai,
Na'am.
wanda israfi a musulunci haramun ne.
Gaskiya ne.
Allah baya son masu israfi. Abinda duk za a yi shi a yi daidai ruwa, daidai kurji ko daidai tsaki, a yi tsaka-tsaki, khairul umuri wasatu.
Ya dai kurji.
A nan ko da mata za su kafe maka su sai an yi kala kaza ka turje.
To na'am.
Iya gwargwadon abin da Allah huwace maka, in kala ɗaya Allah huwace maka za ka yi cikin kwanciyar hankali, to kakka yi na biyu.
Na'am.
Ko sun nace, in sun matsa inda halin kai musu kala biyun ka yi, in babu kar ka yi, a tsaya a ɗaya.
Kar a ciwo kar a ciwo bashi.
Ya kar a ciyo bashi,
Allah gafarta malam.
kar a ciyo bashi.
Na'am.
Kar mu kuntata kanmu da abin da Allah bai kuntata mana ba. Su kuma ɗin su ma su dinga tsoron Allah, su dinga duban lamarin addini.
Yawwa.
Rayuwar mu fa ba ga al'ada ta ginu ba, rayuwar mu a gine take akan addini. Kuma hatta al'adar wannan abin da muke ciki na yanzu, na wannan yayin, a yi wa iyali da 'ya'ya, a yi musu kaya na sallah kala uku, kala huɗu, gashi har 10 ma na ji an faɗa ana yi. Wannan ya saba al'ada ba, wannan ba al'ada mu bace, wannan ibilici ne na zamani kuɗin, amma ba ma al'ada bace.
Haka.
Amma ita kanta al'ada an wuce ta. Al'ada ai mun taso sanda muka taso, sanda malam yake mana kayan sallah.
Gaskiya ne.
A wannan lokacin da ake mana kayan sallah, kowa kaya ɗaya ake masa.
Wane mutum?
Haka ake yi a nan gidan, haka ake yi a gidan miloniyoyi, haka ake a gidan sarakuna, haka ake a gidan duk wanda yake da ikon yayi, kala ɗaya kowa yake yi, kala ɗaya ake. Wannan ita ce al'ada. Za a sa a samu shadda, malam sa a samu shadda. Dama a lokacin babu ma kaya marasa kyau. Duk abin da za a siya a kasuwa abu ne mai kyau. 'Yan China ba su shigo ba a wannan zamani.
Best quality. Best quality.
Don su kansu a China ma a lokacin ba sa ƙere-ƙeren, su ma siyan suke a wannan zamanin. Da ka za a je a samo shadda, duk shadda kuma da za a samo kyakkyawa ce.
Za a kwashe mu a kai mu Bata, kamfanin takalma, a kwashe mu a kai mu Bata ɗan kanti. Sannan ma ba a iya ƙirƙirawa ba. Dama in kana son ka sai takalmin, dama sai in dai na zamani kake so, dama sai dai ka je can ɗin ka siya. Bata za a je a juye mu kurin a Land Rover. Mu je kowa ya zaɓo wanda ya ga ya ba sha'awa kuma a samu size ɗinsa. Haka ake mana.
Gaskiya ne.
A samu Awolowo, Awolowo hula, Awolowo a haɗa mana da ita. Haka ake mana kayan sallah. Wannan ita ce al'ada. Wannan al'ada ce kyakkyawa. Amma yanzu haka kurin mutane su ƙaga kansu, su ƙirƙirar wa kansu, Allah bai ce ba, al'adan ma bata ce ba, ka zo ka ce wai kai sai kayi kaya kala uku, sai kayi biyar, bare wani mai shishigin da zai ce sai yayi 10. To maimakon kai wa iyalinka kaya 10 a sallah, duba maƙota, akwai waɗanda iyayensu ba su da halin su musu, akwai marayu, akwai almajirai suna yawo kwararo kwararo suna allazi wahidun, su waye zai musu wannan kayan sallah?
To fa.
A maimakon ka narka kai barna kai ta'adi, tunda Allah ya yalwata maka, in yalwar kake so ka nuna Allah ya yalwata maka, to ba da barna za ka nuna cewa Allah ya yalwata maka ba. Yi wa ‘ya'ya a lokaci guda a sallah kurin kai musu kaya kala 10, wannan barna ce. Duba marayu na kusa da kai, abin da ya safa akan na ‘ya'yan naka, kayi wa ‘ya'yanka kala 2, to in ma dai za ka faifaye kaya musu 3, to tsaya a nan, ragowar bakwan rabawa ‘ya'ya waɗanda suke marayu. A cikin ragowar bakwan ka nemi yara masu yawo, almajirai suna allazi wahidu, ka ba su. Ka ga yadda Allah zai maka daga nan duniya kuma kafin a je lahira. Amin. To wannan shine shawara ta da roƙona ga 'yan uwa a game da wannan mas'ala. Amin wa iyakum.
Game da fiɗin zakatul fitr. Kamar misali ne yanzu bani da shi, sai aka ɗauko aka bani. To wasu su kuma ni ma dai a hakan a wannan da aka ban sai na fitar.
Da me za ka fitar? In kana da buƙata kakka fitar. Wai idan an baka zakatul fitri an babbaka kuma sai a ce kai ma sai ka fitar. A'a, in baka da buƙata kenan. Idan in ka bayar za ka buƙatu wajen ciyar da iyalinka, kuma sai ka je ka ciyo rance za ka ciyar da iyalinka ko ka ciyo bashi, to kakka bayar, ba ta hau kanka ba. Wacce ta yi rara ka ciyar da iyalinka. Shi ne abin da malamai suka faɗa. Sunna ce wajiba, wacce ita ce cikamakon wannan ibada ta azumi da muka yi. An zo wato tarbiyya ce ta musulunci mai tsadar gaske. Shi kansa azumin mai hikimar da aka ɗora mana shi. Saboda komai wadatarka, komai rawarka, ajiyar da kai yunwa tsawon kwana 30, saboda wanda bai ɗanɗana abu ba, bai san raɗaɗinsa ba, bai san zafinsa ba, to bai san ciwonsa ba. Saboda a koya maka jin ƙan waɗanda suke kwana da yunwa, wanda su ba sai Ramadana ba, a koyaushe illa ma sha Allahu a cikin yunwa suke. Lokacin da za ka ga mabuƙaci wanda ya rasa abin da zai kai baka, ka tuno da irin raɗaɗin yunwa da ƙishirwa da ka sha a watan Ramadanu, ka tausasa masa, ka tausaya masa, ka ji ɗansa. In Allah ya maka wani buɗi, kana da wani rarar abin da za ka iya taimaka masa da shi, in kuma isarin nema kaga za ka yi a babin isari ka yi. Haka wanda suke cewa in an baka a wannan ba a babin wajabci ba ne, a babin isari ne. Ba a hana ka kai isari ba. In kaga za ka nemi lada tare da kai ma kana da buƙatar abin, kuma a wanda aka bakan kai ma kaga za ka ba wasu, to ba a hana ka ba. Shi ma isari ajinsa aji ne mai zaman kansa. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Na'am.
Wannan ajinsa daban, amma ba wai farilla ce Allah ya farlanta ba, wannan mustahabbi ne a babin isari.
Kuma kowa kake ci da shi, to za ka ciyar sai ka fitar masa. Wanda duk ciyar da shi ya kama ka, to fitar masa zakatul fitri ta kama ka, koyo aka haife shi, ko jariri ne wanda a ƙarshen rana ta ƙarshe ta Ramadan aka haife shi, to sai ka fitar masa. Don haka adadin waɗanda kake ciyarwa, adadin gwargwadon da za ka fitar. Kowace rai guda ana fitar mata, ko namiji ko mace ko yaro ko babba, sa'i guda daga sa'in Sayyidina Rasulullah Sa'i guda shi yake daidai da mudu 4 daga muddun nabi.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Muddun nabi kuma na sha gaya muku ba wani abu ne muddun nabi ba, tafukanka cikin tafi guda biyu ka haɗe su, ka dumbuzo abinda za ka dumbuzo na awon. Shinkafa ce, masara ce, gero ne, makaroni ce, taliya ce, dabino ne, cikui ne, abinda ka dumbuzo cikin tafin hannunka guda biyu, wannan shine muddin nabi. To cikin wannan tafukan naka guda biyu sau 4 shi yake sa'i guda. A takariban ni ina san zai kama kamar cikakken kwano da ake awo da shi. Ba ɗan kaɗan ko? To sai ku dinga yin tsiri da shi. Sai ku dinga yin tsiri da shi. Cikakken kwano na awo, amma a yi tsiri. Amin. Wannan shine sa'i guda. To kowace rai a gidanka wannan gwargwadon za ka fitar mata. Wannan cikakken kwanon wanda aka yi masa tsiri, kowa shi za ka fitar. Ka fitar wa kanka, ka fitar wa iyalinka, ka fitar wa 'ya'yanka, ka fitar wa duk wanda kake ciyarwa. Amin.
Idan ya zama mutum zai iya fitarwa kansa da mutum biyu a cikin iyalansa, in ya fitar musu shi kenan banda su.
Yayi.
Na me yayi?
Cewa idan ba shi da ikon, yana da waɗanda yake ciyarwa da ɗan yawa a gidan, ya zama ba duka zai iya fitarwa da kowa ba, zai iya fitarwa ga kansa da kuma me kace?
Wasu haka.
Da wasu ba'ali. Shine ya ce in ya fitar da ga kansa da ba'alin, ko da bai fitar ga kowa da kowa ba a gidan, yayi. Na ce yayi. Ai haka Allah ya koyar da mu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tunda iya abin da Allah huwa ce maka kenan, to Allah ya ma afuwa akan raguwar da baka samu fitar musu ba. Shi ma da sharaɗin in ka fitar ba za ku zo ku rasa abin da za ku ci ba.
Kuma yanzu ma wata al'ada, sai mutum sai zo ya ce maka tun idan ya rage saura sati guda, da Allah za ka fidda zakka da kai ka bashi. To shi ma wannan.
To me abin tambaya a ciki, tambayar ko kuma Tambaya.
tambayar?
To me aibi a cikin wannan? Mutum ya zo yana tambayar ka, yana cewa da Allah in ka zo fitar da zakafin da kai a sa shi a ciki, me baikin haka? Yana da buƙata ne, yana da buƙata.
Kuma sai ya zama ba kai kaɗai zai gaya ba, in ka laluba sai ga ya kuma gaya wani ma.
To wannan kuma bai shafe ka ba, tsakaninsa da mahaliccinsa. Wai wanda zai je ya tambaye ka kuma ya gaba kuma ya je ya sake roƙa a wajen wani, ya mayar da abin kamar wani wata hanya ta tara Abin duniya.
abin duniya.
To kai dai in an zo wajen kan na farko ma dai tukuna ba sai ka san yana yin hakan ba. Abu na farko tukuna, mutum nawa ne za su zo su tambaye kan, wataƙila suna yin hakan baka sani ba. Da haka ba lallai an zo an roƙe kan ya zama kasancewa kuma bayan kai zai je ya roƙe wani ba. Sannan ko ka sanin za ka iya bashi, muddin ya roƙa za ka iya bashi, wannan kuma ya rage tsakaninsa da Allah.
Na'am.
Mummunan abu ne shi kuma ya haka, saboda so ake abin ya faɗaɗa, ya fantsama, ya yalwata. To kai kaɗai ka je ka karɓi naka, kuma ka je ka karɓi na wasu kenan. Wannan ba zai zama daidai ba a wajen Allah. Amin. Amin. Amma kai dai mai bayarwa, ko da ka bayar, Allah ya ga niyyarka.
Na'am. Allah ya saka da
Amin, amin.
Amin. Amin. To akwai wata tsohuwar tambaya tun waccan shekara. Dab da za mu sauka aka turo min da ita. Tambaya ce mai ba'alin sarƙaƙiya game da lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Mai tambaya yana tambaya, gashi Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Amin. Sannan gashi arwaito ga sayyidina Huzaifatu al-Yamani, Allah ƙara masa yadda, cewa ana tafa tare da shi can alfijir Yahudu, sai ya musu ya ce akwai wanda zai yi sahur? Sai suka ce a'a, su za su yi azumi. Ya ce ai ni ma zan yi azumin. Can bayan lokaci ya daɗa miƙa an kusa tayar da sallah, sai ya sake yin ta dai, akwai wanda yake so ya sahur? Suka ce a su fa sun yi azamar yin azumi ne. Da haka shi a daidai wannan lokaci ya je sahur ɗinsa. Yana gamawa ana kiran sallah ya zo ya shiga aka yi sallah tare da shi. Kuma akwai hadisi shi ma ko wannan abu da aka ruwaita ga shi sayyidina Huzaifa. To shi Huzaifa a ƙarshe an tambaye shi cewa ta ina ya samu haka, yake cewa shi ma haka sayyidina Rasulullahi ya taɓa masa, daga manzon Allah ya ga haka. Da haka a wani lokaci kuka yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato huwa subhu ghaira anna shamsa lam tatlu. A wani lafazin kuma huwa naharu illa anna shamsa lam tatlu. Yace ai huwa subhu, da asuba ne muka yi sahur din da manzon Allah, amma lokacin da muka sahur din rana bata fito ba. A wani lafazin kuma ya ce a bin nahari, ya ce da rana ne amma rana bata hudo ba. To da kuma wannan asari da aka ruwaita ga Sayyidina Ali, shi kuma bayan sun yi sallar asbahi sun idar, sai ya juwo shi ma yake cewa a yanzu tabayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi. Bayan sun yi sallama daga sallar asbahi, da ya juwo sai yake gaya wa waɗanda suka bi sallar, yake cewa al'ana tabayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. To da haka akwai masu shubha cewa kenan har bayan huɗu alfijir in dai rana bata huɗu ba za a iya ci gaba da yin sahur kenan. Wannan rabin tambayan na farko kenan. Sai na fara da shi. Akwai abubuwa da ya kamata mu tsaya mu tantance su tukuna. Me manufar shari'u da gare su? In aka ce naharu, me shari'u yake nufi da naharu? Menene naharu a wajen shari'u? Idan shari'u ya ce lailu, me shari'u ko shari'a, me shari'a take nufi da lailu? Idan shari'a ta ce alfijir, me shari'a take nufi da alfijir? Wannan targaɗar dole sai an yi ta tukuna. Wannan shi zai fassara mana da Huzaifatu ibn al-Yamani ya ce a da rana muka yi amma rana bata huɗu ba. To ai kai ka san rana ba irin ranar da kai kake fassarawa cewa ita ce rana ba ko? Yaya rana za ta yi a halin rana bata huɗu ba? Da haka menene naharu a wajen shari'u? A shari'ar musulunci me ake nufi da naharu? Abin da ake nufi da naharu a shari'ar musulunci, daga hudo alfijir zuwa faduwar rana, wannan din naharu ne.
Naharu ne. In kuma shari'u ya ce lailu, me shari'u yake nufi da lailu? Abinda ake nufi da dare a shar'ance, tun daga bayan faɗuwar rana har zuwa lokacin da alfijir zai keto, gabanin ketowar alfijir, wannan lokacin da yake tsakanin faɗuwar rana da huduwar alfijir shine lailu a shar'anci. In shari'a ta ce lailu, shi take nufi.
Na'am. Na'am.
Alfijir fa?
To na'am.
Idan shari'u ya ce alfijir, me yake nufi da alfijir?
Na'am.
Idan aka ce alfijir a shar'ance, ana nufin sharar fagen bayyanar hasken rana, wato muƙaddima ta bayyanar hasken rana wacce tana da mataki guda biyu. Matakin farko, haske mai sharar fage ga bayyana hasken rana na farko da yake fara bullowa, yana bullowa ne a tsaye, a tsaye kamar sanda, yake gicewa daga gabas. Wannan fajiru sunansa, amma wani fajiru? Alfajirul kazibu.
Na'am.
Na farkon wanda yake fitowa kamar sanda, wannan alfijir ake kiransa, amma na ƙarya, alfijir ba na gaskiya ba, alfijir na jabu. To ne alfijir na gaske? Alfijir na gaske shine wanda wannan sandan yana ƙara faɗaɗa, yana faɗaɗa, yana faɗaɗa, har zai zama kamar sandan ne, maimakon a da yana kamar a tsaye, zai koma kamar yana a gicciye, ya gindaya, ya nashe sassan gabas daga sama.
Na'am.
Ta wannan shine alfajirus sadiqu,
Na'am.
alfajir na haƙiƙa. To idan shari'u ya zancen alfajir, wanne yake nufi a cikin waɗannan nau'o'in guda biyu na alfajir? Wannan na biyun shi ake magana, sadiki, alfajirus sadiqu shi ake nufi. To don haka bayan wannan shimfiɗa da na yi, mu komo kan aya. Me Allah yake cewa? Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. To mu tsaya kurin akan min al-khayt al-aswadi min al-fajr. A da a farkon saukar da azumi, bayan sallar isha, to duk wanda ya kuskure ya bacci bayan ya farka, kowace irin mudda ce ta rage tsakaninsa da huduwar alfijir, tun daga farkawarsa ta rimtsawar da ya ta bayan sallar isha, to cin abinci ya haramta gare shi, shan wani abu ya haramta gare shi, kusantar iyali ta haramta gare shi, ba za su sake halatta ba sai lokacin buɗe baki ya sake kewayowa. In dai ka kwanta bayan sallar isha ka rimtsa, to ko ka farka kafin alfijir ya huɗu da ko awa nawa ne ka farka ɗin, to ba kuma za ka sake komawa kan ci da sha da kusantar iyali ba sai an yi buɗe baki na rana ta gaba. Wannan shine asalin hukuncin. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa cewa abin sai ya dinga tsananta gare su, sai ya zama bashariya tana kwasassu, ba wanda yake kallon su in sun shiga cikin gida, ko da masu itikafi ne sun zaro jiki daga masallaci sun shigo cikin gidaddajinsu kafin alfijir yahudu, to wani zubin sai ya zama halin bashariya ya kwashe su sun ƙetare iyakar da aka saka ɗin. Shi ne Ubangiji yake cewa ai ya aya take cewa ne farkon ayar? Ila nisa'ikum. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum.
Taqtanuna.
Wal ana fal'ana ko bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum.
Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Mu tsaya iyana. Shine da aka saukar da wannan, to sai zama an halatta musu cewa a ko mutum yayi bacci ko bai yi bacci ba, daga bayan faduwar rana har zuwa huɗu alfajir Allah ya halatta komai da aka halatta wa mai azumi shi. Zaka ci, zaka sha, za ka kusanci iyali ga waɗanda suke da iyali. A wannan muddar gaba ɗaya ko sau nawa za ka yi bacci ka sake farkawa an halatta maka. Ba kamar a da da in kai bacci ka farka to shikenan sai dai ka kame baki tun daga wannan lokacin da ka farka ba. Za ka iya ci gaba da ci ne da sha da kusanta iyali muddin ba kai bacci ba bayan sallar isha. Asalin hukuncin.
Na'am.
Allah ya saukar da wannan sassauci cewa a ko da an yi baccin yanzu Allah ya yi rangwame. Sun zo sun kakkawo kukansu ga Sayyidina Rasulullahi, ga sun je sun kasa jura, sun karya doka, sun ƙetare iyaka. Ubangiji ya ce to na karɓi tuban nan.
Allah.
Kuma daga yanzu ma na yi muku rangwame, na yi muku sassauci. Daga bayan faɗuwar ranar har huduwar alfijir ɗin kwa iya ɗin masu kusantar iyalin sa kusance su, masu cin sa ci, masu sha sa sha, ba tare da la'akari amin da cewa an sake yin bacci ko ba a sake yin bacci ba. Amin. Wannan shine asalin abin da ayat ta sauka a kansa.
hukunci Na'am.
To nan me Allah yake nufi da cewa ku ci ku sha har alkhaitul abyadu, farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare na daga alfijir? Me ake nufi?
Na ga batu malam.
Sanda wannan aya ta sauka akwai ko sanda wasu suka shiga musulunci, farin shiga musulunci, kamar Adi ibn Hatimi ya shiga musulunci.
Na'am.
Bayan ya shiga ce manzon Allah ya koyar da shi, kuma ya koya masa yadda ake sallah, ya koya masa yadda ake azumi, kuma aiki Allah ya karanto masa wannan aya. To kai Adiyu da karɓi wannan aya daga sayyidina Rasulullahi, hatta ya tabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr, kai da ka cira daga sayyidina Rasulullahi farin shiga musulunci ne.
Na'am.
A sannan baka ga yanda ake taɗa biƙin wannan aya ba. An dai iyar maka da ayar, tunda an ce maka hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, shikenan da ya je gida zai fara azumi. To a daren kafin ya kwanta ce sai ya samu irin dabaibayi da ake dabaibaice dabba da ita, sai ya samu kala biyu, wannan dabaibayi baki, wannan dabaibayi fari.
Na'am.
Sai ya sa su a ƙarƙashin matashin kansa ya kwanta. In dare ya miƙa ya miƙa, sai ya ɗan ɗaga kai, sai ya ɗaga matashi, sai ya dubi wannan da baibaye baƙi da fari, sai ya ga zai gane ga farin ga baƙin. Saboda shi sai fahimci cewa abin da ake nufi kenan, wato abu wanda yake mai baƙin launi da wanda yake mai farin launi ya zama za ka iya shaida su, in ka ajiye su waje guda za ka gane wannan baƙi ne, wannan fari ne. To sai shi sai wannan fahimtar. To don haka sai ya dinga farkawa yana duba, ya ce to ban ankara ba sanda na iya shaida tsakanin baƙin da farin, sai zama gari ya sai da gari ya waye.
Tangaran.
Ce don haka gari na wayewa na je wajen shugaba, aka ce da ya kai ta da ma'aikin Allah, sai na Rasulullahi ya dinga murmushi sai da aka ga haƙoran ma'aikin Allah.
Nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam.
Damu ne sai a ce mun yi dariya.
Allah ga batu malam.
Amma shugaba murmushi yake.
Allahu akbar.
Ma'aikin Allah ya ƙyalƙyale masa da murmushi.
Allah.
Sannan ya ƙara masa wani barkwancin ya ce amma lallai matashin kan nan naka da faɗi yake.
Wane mutum?
Ce wannan matashin kai yana da faɗi, a sa masa da baibayi har guda biyu haka. Ce lallai da faɗi yake. A wata ruwayar kuma ma'aikin Allah ke cewa amma kwaƙiyarka tana da faɗi.
Wane mutum?
Amin. To sannan sai sayyidina Rasulullahi ya ce da shi, ya ce, ah, to baka ji na ce maka kuma minal fajri ba? Sai ma'aikin Allah ya nuna masa yadda lamarin, ya ce ai na ce ba cewa ne kurin hatta ya tabayyana lakumul khaytu labyadu min al khayt aswadi Kawai ba.
kawai ba.
Ya ce ai na ce minal fajri.
Wane mutum?
Na ce maka ai minal fajri. Da ka sai ya gyatta masa. To wannan ya nuna mana ashe wannan alkhaytul abyadu wato minal fajri ake nufi. Shine wancan minal fajirin da aka faɗa ƙarashin alkhaytul abyadu ne, wato alkhaytul abyadu minal fajri hatta ya tabayyana min alkhaytul aswadi. Sai farin zare na alfajir ya bayyana daga me? Daga baƙin zare na duhun dare. Shine abin da aya take cewa. A yayin da farin zare wato alfajir ya bayyana daga baƙin zare wato dare, duhun dare, to daga sannan Allah ya rufe ƙofar ci da sha da kusantar iyali. Fakulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Amin. Da haka wannan aya ƙarara ta nuna cewa ana daina cin abinci ko a sha abin sha ko kusantar iyali daga inda wato alfijir ya bayyana. To wani alfijir? Dama ne muku wannan muƙaddimar. Idan shari'u ya magana alfijir, wani irin alfijir yake nufi? Alfajirus sadiqu ake nufi, ba alfajirul kadhibu shari'u yake nufi ba. Da haka wannan hatta ta bayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, wato min al-fajr sadiqi, alfajir magaskaci. Da haka ko da alfajir wanda ake kira maƙaryaci ya bayyana, wannan da shi da babu a shar'anci duk ɗaya. A ci gaba da ci, a ci gaba da sha, a ci gaba da kusantar iyali, ba abin da Allah ya hana. In dai alfajir ɗin da ya bayyana ba alfajir ne sadiki ba, in dai kazibi ne alfajir ɗin, to ba a hana komai ba. A yaushe ne ake hana ci da sha da kusantar iyali? Lokacin da alfajir magaskaci ya bayyana. To wannan kenan game da wannan aya. Sannan faɗinsa, ko kuma na ƙyale shi saboda ƙarashen ɗaya tambaya ce wacce take da alaƙa da lokacin buɗe baki, ita kuma na jinkirta sun ma'atin musu ya ma'ilan laili ɗin. Wannan asaru da ba'alin hadisai waɗanda suke haɗe da asarin da aka ruwaita ga sayyidina Huzaifa ibn Yamani da wanda aka ruwaita ga maulal muminina Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, abinda suke nufi shi Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, da bayan sun idar da sallar asbahi ya juyo yake cewa da mutanen da suke a tare da shi, yake cewa da su: al'ana ta bayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Shi ai alfajir din sadiqin ai ba ƙil lokaci guda yake in ya bayyana ya wuce kenan ba. Ai yana miƙawa ne har zuwa yaushe alfajirus sadiqun yake miƙawa? Yana miƙawa ne har zuwa dab da hudowar rana. Dab da hudowar rana yake miƙawa. Da haka shi ma yana ɗaukan yanayi. Da haka idan Sayyidina Ali ya ce da su al'ana ta bayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi, abin da yake nufi har a wannan lokacin suna cikin wannan yanayin na alfajru sadiqu. Da za ka yi sallah a wannan lokacin baka makara ba, baka yi jinkiri ba, saboda lokacinsa ne. Amma ai bai yi sallah ba sai da ta bayyana lahu alkhaytul abyadu din min alkhaytil aswadi min alfajr. Ai bai tada sallah ba sai da ya gama bayyana gare shi din, sannan ya tada sallah. To ya tayar da sallar Bayan ta bayyana lahul khaytul abyadu min al khaytil aswad, kuma sannan hatta bayan sallar tasun a wannan zamanin ma zamani ne na al khaytul abyadu ko tibyanul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, har zuwa wannan lokacin yana miƙawa mintuna 20 ko sama bayan huduwarsa alfajir sadiƙin wanda shari'a take izina da shi. Da haka babu wata mushkila a cikin Sayyidina Ali ya idar da sallar asbahi ya ce al'ana ta bayyana al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Saboda in aka bi ta wannan zai bayi zuwa ga abin da ba a taɓa rukowa ba daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa ma'aikin Allah ya ci abinci bayan sallar asubahi. Ba taɓa rukaito wala a aiki a sunna fi'iliya ta sayyidina Rasulullahi wala a sunna qauliya ta sayyidina Rasulullahi cewa a ci abinci bayan an yi sallar asubahi, babu shi wannan. Nan ka bi zahirin abin da ake dangantawa Sayyidina Ali, abin da zai bayi da shi kenan. Wannan in ma muka sallama ma da ingancin abin da aka ruwaita ga Sayyidina Ali kenan, wanda ba lallai musallama da cewa ya inganta ga Sayyidina Ali cewa ya faɗi hakan ba. Saboda me? Saboda ya ci karo da abin da ya tawaturi daga sayyidina Rasulullahi, daga aikin sayyidina Rasulullahi, daga koyarwar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Bayan da za a yi Sayyidina Ali a matsayinsa na wanda shi ya fi kowa sanin aikin manzan Allah da koyarwar manzan Allah, sannan ya zo kuma ya faɗi abin da ya ci karo da abin da kowa ya san shi ne aikin manzan Allah, shi ne koyarwar manzan Allah. A kawo wata ruwa ƙwaya ɗaya rak a ce ai Sayyidina Ali ya ce, kuma shi kenan duk abin da aka ruwaita daga sayyidina Rasulullahi sai a shafe shi a ce ai ga wata ruwa daga Sayyidina Ali. Wannan ba zai yiwu ba.
Na'am. Kuma shi ma kamar da ya faɗa ba a ce ya ci abincin ba shi ma.
Waye ce? Shi ne. Ya ce shi ma ɗin anan ai gashi ba ce ya ci abincin ba. Shi ne.
Al'ana ta bayyana.
To wannan kenan. Amin. Mu komo zancen abin da aka ruwaita daga Sayyidina Huzaifatu ibn al-Yamani. Allah ƙara yadda gare shi. Shi ma wannan duk abubuwa riwayoyi ne kala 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 da gare shi. Akwai haddar riwaya da take cewa yana cewa mun yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da mutum zai iya shaida gurbin kyauransa, wato kibiyarsa, in ya harba ta zai iya shaida ta inda ta faɗi. Da kuma wannan lafazan da na kawo muku na yana cewa a da asuba ne amma rana bata huɗu ba, ko kuma a'a bin nahari amma rana bata huɗu ba. Abinda sayyidina Huzaifa za mu ɗau wannan bayani nasa, shi ma abu na farko da za mu fara turke maganarsa da ita, shi ma wannan abu da aka ruwaita da gare shi ya ci karo da abin da shi ne amaguwar abin da aka ruwaita daga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Idan an bi zahirin, in an bi zahirin ma'ana mafi kusa da za ta zo cewa yana nufin cewa wato hatta bayan huduwar alfajir sadiki za a iya ci gaba da cin abinci. In mun bi sama-sama ba mu tsaya mun yi ta haƙiƙi da ta daƙiƙin me yake nufi ba shi ɗin, to zai zama ya yi karo da kunzumin abin da shi aka ruwaita daga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda shi sauran ƴan uwansa baki ɗaya na sahabban manzon Allah suka ruwaita daga sayyidina Rasulullahi, aka ruwaita kuma daga gare su. Illa ta farko kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, duk inda ya wahimtar da cewa za a iya cin abinci bayan huɗu alfajir, to za mu ɗauke shi ne akan cewa yana nufin alfajirul kazibu, alfajirul kazibu, amma ba alfajirul sadiqu ba. Saboda a duk inda aka rawaito ga sayyidina Huzaifah ibn al-Yamani din, za a ji cewa bayan ya gama cin abincin ya je kuma an tayar da sallah da shi.
A masallaci. Ya je masallaci an tayar da sallah da shi. Wannan yake nuna cewa ashe abin da yake bayani na cin abincin wato ya auku ne wato a daidai lokacin alfajirul kadibu, wato alfajir amma ba magaskaci ba, alfajir maƙaryaci. Saboda inda abin da zahirin yake nuna cewa mujarradin mutlaqin alfajir ɗin kurin ake nufi, da ba zai je hayar riske sallah ba, da ba zai je riske sallah ba. Saboda su sauran sahabbai ba da wannan suke aiki ba, ba su taɓa aiki da su zauna ba za su ci abinci ba sai bayan alfajir sadiki ya fito, sannan su ci su sha su yi hani'an, sannan kuma su tayar da sallah. Ba haka suka gani daga manzon Allah ba, ba kuma haka suke ba. Ga wannan kiran sallah da Sayyidina Rasulullah ya bambance mana kiran sallan Sayyidina Bilalu da kiran sallan Sayyidina Abdullahi Ibnu Ummi Maktumi. Sayyidina Rasulullah yake cewa idan Bilalu ya yi kiran sallah, ku ci ku sha, ku yi komai da Allah ya halatta mai azumi shi. Ce amma in aka ji Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya yi kiran sallah, ya ce kowa ya kame. Ce saboda shi Ibn Ummi Maktumin, shi Bilalu yana yin nasa kiran sallah ne kafin huduwa alfijir. Shi kuma Ibn Ummi Maktumin ba zai yi kiran sallah ba sai an gaya masa alfijir ya huɗu, sai an shaida masa, saboda dama ba gani yake ba. Da haka za a raɗa masa ce to alfijir ya huɗu, to ana raɗa masa cewa alfijir ya hudo, to zai kwarma kiran sallah. Ya ce to da kun ji kiran Ibn Ummi Maktumin, ya ce to kowa ya kame bakinsa. Amin.
Shi kuma istigrabin da suka yi masa shi Huzaifa, suke ce ai mu za mu yi azumi, ce shi ma zai kamar su ma ba su yarda da.
Eh, kaga ba su nuna wato sakuwar ransu da wannan abin nasa ba. To wannan dai, to hatta shi ɗin muna tsarkake shi gabaran ya zama bayan huduwa alfijir sadiki ne. A su suna kame bakinsu wataƙila tun kafin ma huduwa alfijir ɗin sadiki, suna kame bakinsu, sun saba saboda tahaffuzi, suna kame bakinsu tun daga huduwa alfijir ɗin na farko, wato kazibi, haka suka saba. To shi kuma ya saba da tun da ya taɓa yi tare da Sayyidina Rasulullahi, Sayyidina Rasulullahi bai kame bakinsa ba sai da alfijir sadiki ya hudo, sannan manzo Allah ya kame. Dan haka bai izina da huduwar alfijir kazibi ba, wanda su sauran ƴan uwan suka saba kame bakinsu a yan hudowarsa. Amin, amin. To wannan game da wannan shubuhohi kenan na zancen miƙawar sahur har zuwa lokacin har bayan huduwar alfajir. To alfajir ɗin iri biyu ne, akwai sadi'i akwai kazibi. Inda duk kaji wani abu mai wahimtar da cewa za a yi sahur bayan huduwar alfajir, to ana nufin alfajir kazibi, wanda ya zo da nassin hadisin Sayyidina Rasulullahi, ma'aikin Allah yana cewa in irin wannan alfajir ɗin ya huɗu a ci a sha a yi komai, sai a yanda alfajir mustaɗili, ba mustaɗili ba, mustaɗiri. Shi wancan alfajir ne mustaɗili, shine kazibin. Mustaɗili, alfajirul mustatilu shi ake kira kazibi. To akwai kuma alfajirul mustatiru, da ɗa'i da ya dara, almustatiru. Wancan kuma almustatilu, wancan da lami, wannan da ra'i. Haka alfajir ɗin iri biyu ne wanda shari'a ya bayanin su. Akwai alfajirul mustatilu, to wannan shari'a ba ta izina da shi, ko ya hudo za a ci, za a sha, za a yi komai. Amma alfajir ɗin da shari'u yake izina da shi ne alfajirul mustatiru, wanda ya tankare sassan sama da gabas, ya fantsama, ba wanda ya zama a tsakiyar sama kamar sanda ba, a wanda ya fantsama ya faɗaɗa ya mamaye sararin sama da gabas, wannan shine alfajirul mustatiru, shine alfajirul sadiqu, shine wanda shari'u yake izina da shi.
Za mu iya gane shi?
Amin.
Za mu iya gane shi?
Gashi me kake so kuma a gaya maka fiye da wannan? An gaya maka shi wannan gashi ai sominsa ne, ai duk abu guda ne gaba ɗayan, da alfijir ɗin da sadiƙin da kazibin da washewar garin, duk abu guda ne, duk muƙaddima ce ta bayyana hasken rana. Shi kazibin daga ina yake? Daga hasken rana ne. Sadiƙin daga ina yake? Daga hasken rana ne. Washewar gari daga ina ne? Daga hasken rana ne.
Na ga san ba ma duba ake ba, agogo aka dogara da shi.
To kuma ai yanzu a cikin birane ma, wato yanda za a yi muraƙaba da muraƙatin alfijir abu ne mai wuya, saboda fitulu za su yi tashwishi. Mutanen ƙauye, ko da yake su ma ƙauyukan yanzu ba ko ina ba,
wasu da haske wasu ba haske.
Amma dai a ƙauye ne ya fi sauƙin nan da nan za ka fita ka bar wajen inda fitilun suke, za ka yi wannan muraƙaba. In ana so a yi wannan gaskiya sai an fita inda babu wannan kyale-kyalen, in kana so ka yi ta haƙiƙi da ta daƙiƙin lokacin sosai yadda ya kamata.
haske
Malam Abbas ya ce minti 90 ne tsakanin shi sadiƙin da fitowar rana.
Masha Allah.
Haka Malam Datti ya ce.
Wannan wato tajriba ce, su da suna bibiya yau da kullum, suna ƙwalƙwalewa. Yana faɗa a wani rahoto da liman ya taɓa bayarwa na wannan lamarin, yake cewa shi alfijir ɗin wanne ya faɗa, sadiƙin ko sadiƙin?
Sadiki.
Wato da tsakaninsa da fitowar rana ana samun minti 90, yakan miƙa har zuwa wato awa 1 da rabi.
da fitowar rana, awa 1 da rabi,
A Tarim ya gano haka. A Tarim ya ga haka.
To Allah sarki.
a Yaman. Nan ko Malam Datti ne ya mana bayani.
Masha Allah. Sanda ya je Yaman ya gwaggwada a can, haka ta tabbata gare shi. Kuma wani wanda yake bibiyar nan, Allah ji kan Malam Datti Magashi, shi ma haka ya bayar da wannan rahoto cewa yau da gobe abin da ta koya masa, alfajirus sadiqu yana miƙawa tsakaninsa da hudowar rana ana samun awa 1 da rabi, minti 90.
Mun kuma ɗabbaka. Mun ɗabbaka.
Menene?
Mun yi ta.
Kuma kun ga hakan ko? To haka yake. Amin. Haka in kana so ka san ko da a birnin ne, tunda ai muna iya mafi sauƙi da gare mu daga shaida lokacin huduwar alfijir, shaida lokacin hudowar rana. In za ka shaida lokacin huduwar rana, to in ka ƙirga mintuna a baya, minti 90 a baya, to shi zai dace da daidai lokacin wato huduwar alfijir sadiki wanda shari'a take izina da shi. Shi ma wannan ma'auni ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Zai kuma taimaka a dinga tantance lokacin.
Gaskiya ne.
Amin. Amin. To sai zancen buɗe baki. Shi ma an zo da wannan cewa ga aya tana cewa atimmus siyama ilal laili. Kuma ga hadisi, ko mu ce asari, ba hadisi ba, asari wanda Imamu na Maliku ya kawo a cikin Muwatta, inda ake cewa anna Umar ibn al-Khattabi wa Usman ibn Affan kana yusalliyan al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswadi
To fa
qabla an yuftira.
Gane mutum.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina maulana Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ana cewa Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu kana yusalliyan al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswadi qabla an yuftira.
Qabla an
Kaga zahiri in ka zo sai kai wahami, sai ka ce Sayyidina Umar da Sayyidina Usman sun kasance suna sallan magariba lokacin da suke duba zuwa dare a halin yayi duhu, a sannan suke sallah kafin su yi buɗe baki. Sannan in suka yi sallah bayan sun ga wannan duhun dare suka yi sallah, to sannan kuma sai su yi buɗe baki.
yufdirani,
To taƙila sai wahami ya kwashi wani da wannan asari da kuma Aya tana cewa wa atimmus siyama Ilal layli, ku cika azumi Zuwa dare.
ilal layli. zuwa dare. Na'am.
To, mu komo turkenmu na farko.
To.
Me ake nufi da lailu?
Lallai.
A shar'anci shine lokacin da yake daga mujarradin faduwar rana, daga mujarradin faduwar rana, ba sai sama ta yi duhu ba. Da zarar rana ta faɗi gaburan doron sama, to daga nan dare yake fara a musulunci.
Na'am.
Ba zai ƙare ba sai alfijir sadiki ya huɗu. Yana ƙarewa da hudo alfijir sadiki dare a musulunci yana farawa da ɓacewar ƙwayar rana ko ƙwallon rana gaba da doron sama. Daga wannan lokaci dare ke fara. Wani abin da yake tsakanin waɗannan lokutan guda biyu shi ake kira lailu a musulunci. Nan da Allah yake cewa summa atimmu siyama Ilal laili, abin da aya take faɗa tana shata iyakar azumi da kuma iyakar buɗe baki.
ilal layli.
Atimmu siyama, ku cika azumi daga yaushe? Daga huduwa alfijir. Zuwa yaushe? Zuwa farkon farawar dare. Zuwa farawar dare. Yaushe ne farawar dare?
Faɗuwar rana.
Faduwar rana. Da haka atimmu siyama daidai yake da a nan a ce atimmu siyama ila ghurubi shamsi, saboda bi ghurubi shamsi yabda'u al-layl. Da haka da aya ta ce ila al-layli, ba ce aka yi hatta al-layla ba.
To na'am.
Ba ce aka yi haɗe da dare ba, ce aka yi izuwa dare. To in an ce izuwa dare, izuwa tsakar dare ko izuwa farkon dare?
Farkon dare.
Zuwa farkon dare. Yaushe ne farkon dare?
Faɗuwar Allah ga wata malam.
Faduwar rana. Haka atimmu siyama ila al-layli.
Ila bidayatul layl.
Cika azumi daga huɗu alfajir har zuwa
bidayatul layl.
Faduwar rana, wanda shine farkon dare. Shine abin da aya take cewa. Amin, amin. Da haka nan da aka ce Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu yusalliyan al-maghriba hina yanzurani ila al-layl al-aswadi, wato dare a nan da ake nufi wato faduwar rana, rana na faɗuwa. Kuma nan an ambaci aswadu, ba dare yayi duhu shi ake nufi da aswadu ba, wato hasken rana ya kau ko ƙwallon rana ya kau. Saboda ba shi da wata fassara wannan asari sai wannan, saboda waye ya kawo wannan asari ne? Maliku ne ya kawo shi. A ina ya kawo wannan asari? A babin, sunan babin ma, ma ja'a fi ta'jilil fitri.
Wai.
Ma ja'a fi ta'jilil fitri, abinda ya zo aka riko daga koyarwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin cewa a cikin gaggauta yin buɗe baki. Ya fara buɗewa da hadisin la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra, ko la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Kuɗin bambancin lafazi ne guda biyu, ko la yazalu ko ma yazalu. La yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra, ko la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. To bayan ya kawo wannan, shine kuma sai ya kawo wannan asarin. Me yake nunawa akan wannan? Cewa ɗan jinkiri da za ka yi na bayan faɗuwar rana gwargwadon yadda za ka yi sallah, wannan baya daga cikin jinkirta buɗe baki. Shine fiƙin wannan asarin. Ba wai cewa ake a ba za ka buɗe baki sai dare ya yi duhu wuluk sannan za ka buɗe baki ba. A yana nuna maka ne cewa yana daga abin da ake iznarsa cewa ba za a sa shi a layin jinkirin yin buɗe baki ba, ɗan tsaiko wanda za a samu daga faɗuwar rana zuwa lokacin da har za ka iya yin sallan magariba. Idan rana ta faɗi ba kai buɗe baki ba kai sallan magariba, Sannan kai buɗe baki, to za a izinace ka kana daga wanda ka gaggauta yin buɗe bakin, ba za a izinace ka cewa kana cikin masu yin jinkirin buɗe baki ba. Shine abin da Maliku yake faɗa.
Na'am. Na'am.
In ba haka Maliku yake nufi ba, ai sai ya zama ya ƙulla ya kwanci, ya gina ya rushe, ya ƙudura babi akan ma ja a fi ta'jilil fitri. To in wannan asarin a wajensa shi ma ba a layin ta'jilul fitri yake ba, yaya zai kawo shi?
Ya ruguza.
Gini da rusa alaga ta.
Kaga ya ruguza, sai zama ya kawo sunna kuma ya ruguza ta da asari.
Na'am.
Allah kiyashe shi, ba zai haka ba.
Amin.
Haka abin da yake nufi, hatta jinkirin da za ka yi na gwargwadon kai sallar magariba, wannan shi ma duk a layin ta'ajilul fitri ne. Ba za ka shiga layin masu jinkirin yin sa buɗe baki ba dan kayi dan wannan jinkiri.
Na'am.
Musamman ma in zama jinkirin na kai sallah ne, ka gabatar da yin sallah akan yin buɗe baki. To alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah karɓa.
Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi
wa hakimi
ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا
جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء
كما ينبت الربيع الباء وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة.
الصلاة.
نعم.